أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka. Ina wa ‘yan uwana musulmai barkanmu da shiga sabuwar shekara ta addinin musulunci, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mun shiga wannan shekara lafiya. Arzikin da Allah maɗaukakin sarki yake rabawa bayi a cikin kowace shekara, Allah maɗaukakin sarki ya raba da mu. Abinda Allah yake saukarwa na kariya, Allah maɗaukakin sarki ya kare mu tare da sauran ‘yan uwa musulmai da addinin musulunci a duk inda muke gaba ɗaya. A maudu'inmu na yau, kamar yadda muka saba gabatar da karatu kowane Lahadi daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya, wanda yake zuwa karatun a ƙarƙashin ainihin wato wannan mu'assasa mai albarka, Mu'assasatu Anwari Dariqati Tijjaniya. A wannan karo mun zaɓo wa ‘yan uwa maudu'i da zai ɗauki tattaunawan da muke kai, wanda shine a larabci mun kira shi da suna al'aqidatu salima. A Hausa kuma shine wato aƙida ingantacciya, aƙida mai kyau. Abin da ya ja hankalinmu muka ce bari mu tattauna da ‘yan uwa akan wannan maudu'i mai suna aƙida mai kyau, maudu'in wato zai rinƙa zuwa kashi-kashi ne, kuma za mu tattauna ne akan mas'aloli da suka shafi matsalolin da ake fama da su a addinance a wannan zamani, da kuma irin hanyoyi da fahimtoci waɗanda fahimta ne a addini da masu ƙarancin fahimta suka yi musu a addini, hakan ya ba su dama suke yi wa addini taka haye, suke ƙoƙarin shiga cikin hidindimu na addini ba tare da ilimi ba. Wannan maudu'i, in ‘yan uwa sun bibiye mu, zai tattauna ne akan abin da ya shafi wasu ababen da aka yi musu fahimta da bata kamata ba a addini, waɗanda muke ƙoƙari ta cikin wannan maudu'i ɗin ya zamo mun tattauna su da ‘yan uwa, mun fahimtar da ‘yan uwa ɗan gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu. Wannan maudu'i, kamar yadda muka faɗa, sunan shi al'aqidatu salima, zai tattauna akan aƙidu, abin da ya shafi yadda mutum zai tafi akan aƙida mai kyau a addininsa, zai kuma guji aikata ababen da za su ɓata masa aƙidar shi ko su ɓata tsakanin shi da Ubangiji. Daga cikin ababe da muke so mu gyara shine akwai ababen da ake yi musu mummunan fahimta a addini, wanda yake ba wa mutane mummunan fahimta, ya zamo mutum ya ɗauki abin da ba shi ba ne ba a addini, ko ya ɗauki abin da ba shi da matsayin da ya kamata ya yi magana a kan shi a addinance, sai kuma ya yi magana a kai. To wannan su ne ababen da insha Allahu ta'ala za su zama area of concentration na wannan maudu'i da za mu tattauna, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abu na farko da za mu tattauna a cikin wannan maudu'i, a cikin wannan subject, kamar abin da zai zama topic ɗinmu na yau, shine mas'ala mafi muni, mas'ala da take da girman gaske wajen wato abin da ake samu na gaggauta kafirta mutane a cikin addini. Wannan mas'ala ce da ta zamo ruwan dare a yanzu, ya zamo abu ba abu ba sai ka ga mutum an ce wane kafiri ne a addini, abu ba abu ba sai ka ga wanda bai ma kai ba, bai san su waɗanne ne matakan da ake bi ma a fita a addini ba, amma wai har sai ka ga mutum yana da daman da zai iya cewa wane kafiri ne, ko wane tafiyarsa a addini abin da yake yi ba addini ba ne ba, tare da cewa shi wannan da ke magana ɗin ba ma shi da matsayin da zai iya faɗan wannan abu ɗin. To alhamdulillahi, sanannen abu ne, mutane da yawa Sukan yi kuskure wajen cewa wannan ya fita daga cikin addini, wane ya fita daga cikin addinin Musulunci, kuma in ka zo ka tambaye shi dalilinsa, basically abin da zai ɗora maka dalilinsa a kai shine wanan nan yana da saɓanin fahimta da shi a addinance. Idan wane ya saɓa da shi a fahimta a addinance akan wata matsala cikin masail na furu'a a addini, ba wai usul na addini ba, sai ya zamo shi a gurin shi wannan basis ne da zai kafirta wannan, zai kafirta mutum. To mu musamman ma dai mu 'yan ɗariƙa, akwai tarbiyya da aka ɗora mu a kai ta wato ainihin ka ba wa mutum uzuri. Misali, idan za mu ba da uzuri ga mutanen da suke da aƙida ta abu ba abu ba su kafirta mutum, su ce wane kafiri ne saboda ya wataƙila mutum ya ce maka yana ƙoƙarin yin umarni ne da aikin alkhairi, al'amru bil ma'rufi ko kuma annahyu anil munkar, cewa ya ga wani abin da ka aikata da ya saba masa. Misali, mu idan za mu baka uzuri, za mu ce wataƙila za mu ce to idan ya faɗi cewa wane na kafirta shi ne ko na ce wane abin da ya aikata kafirci ne a addinance dan ina yaƙi wa addinin Musulunci. To ai shi yaƙi a addinin Musulunci, Allah shi gafarta malam, ana yin shi ne based on yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya koyar. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya koyar, in za ka yi kira, za ka yi wa mutum gyara ko wa'azi cikin al'amuransa, ana yi ne da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Idan ma kuma abu ya kai ga a yi mujadala, ni da kai mu zauna in kawo hujja ka kawo hujja, shi ɗin ma Allah Maɗaukakin Sarki bai bar abin akan ra'ayinmu ni da kai kawai bisa tsarin da muke so ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana yanda za mu yi a cikin Alƙur'ani in abu ya kai akwai mujadala. Ayar sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. In za ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka akan a samu gyara a cikin addini, ka yi kiran nan bil hikima, da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Sa'annan kuma Allah ya ce idan ma an samu jidali, Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Idan har ya kai ga sai an yi jayayya, to a yi jayayya ma da abu mai kyau. Ka yi jayayya da dalili bisa hujja, hujjar kuma hujjar da za ta zamo karɓaɓɓiya. Misali, inda za a samu neutral mutum a tsakaninku wanda baya ra'ayinka, baya ra'ayin wanda kake kafirtawa, in an kawo hujjar kowanne zai ce eh, tabbas wannan hujja ce daidaitacciya a addinance. Wannan shine criteria da ya kamata kafin ka kai matakin mai da mutum kafiri ko ka kafirta shi addinance. Abin da ya sa muke wannan magana, saboda abin ya zama ruwan dare yanzu, da jahili da malami da wanda ya kamata da ma wanda bai kamata ba, kawai zai duba wani al'amari ne kawai zai ci ai wannan abin kafirci ne. To wannan abin kafirci ne ta ina? Me ya za mu tattauna a nan a cikin wannan karatun? Akwai strict criteria da malamai suka fitar waɗanda kafin ka kai ga cewa mutum kafiri ne, ‘yan uwa za ku ji in kuna biye da mu, sai an cikita waɗannan sharuɗa, wanda ba wai sharuɗa ne kuma na wasa ba, ba wai suna tafiya ne kawai based on dan ka ga mutum abin da bai maka ba ko ka ji wani malamin ka a rediyo ya faɗi magana kawai ka ɗauka cewa wai duk wanda ya aikata abin da ya saba wa abin da wannan malamin naka ya faɗa wannan shi ya kafarta. Ba haka abin yake ba. Wannan wajibi, abin da yake wajibi a cikin addinin kan za ka yi kira zuwa ga addini ko za ka ba da fatawa akan addini, ya zamo an samu hikima da wa'azi mai kyau. Wannan su ne hanyoyi na al'amru bil ma'rufi. Idan ka kira mutum musulmi, yana sallah, yana yin azumi, yana yin zakka, yana bin ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, sai ya zamo ka kira shi zuwa kan wani abu ko kana da jayayya da shi akan wani abu na ra'ayi da ya saɓa wa ra'ayinka, kai kana ganin wannan abin daidai ne, shi kuma yana ganin wannan abin da kake yi kuskure ne, ko vice versa, cewa abu ne yake yi, muƙaddara shi yana yin maulidi, mu muna maulidi, kai kuma ra'ayinka akan maulidi cewa maulidi ba daidai ba ne ba. Misali, idan ka samu haka, sai ya zamo aside from wannan maulidin, Sallan mu iri ɗaya ce, azumin mu iri ɗaya ne, zakkan mu iri ɗaya ne, inda muke yin aikin hajji iri ɗaya ne. To sai kai kana so in bari, wanda mas'ala ce idan ka duba mas'ala ce wanda tun a can baya malamai magabata kafin tun can an samu mas'ala ce da malamai akwai waɗanda suna da tafiya cewa maulidi abu ne mai kyau, yana cikin addini, akwai waɗanda suna ganin saɓanin wannan. Now idan ka samu mutum akan wannan, based on wannan aya da muka kawo, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, shi yana da ra'ayin yin maulidi, kai baka da ra'ayin yin maulidi. The only thing da ya bambanta ku wannan ne kawai, amma dukan ku kowa sallarsa in zai alƙibla Ka'aba yake kalla da sauransu da sauransu, da ababen da aka haɗu a kai a addinance. So idan har ka yi amfani da kawai dan ya saba ma ra'ayinka na wancan sai ya zamo ka kafirta shi, to abin da zai zamo ya faru a kanka shine ka saba wa wannan aya da muka karanta yanzu. Me yasa za mu ce ka saba wa ayar? Saboda umarni Allah ya baka, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikima, kai kira zuwa ga tafarkin addininka da hikima kuma da wa'azi mai kyau. Allah ya ce in za ka yi mujadala wajadilhum billati hiya ahsan. To shin da kafirtawa ne, kaddara ba ni da hujja da nake yin maulidi, kafirta ne da kai kace idan ina yi na aikata kafirci shine zai sa in daina yi? Ai kaga ba hujja ka kawo ba, kawai kayi shirme ne. So in kayi haka ma kayi abin da instead of a samu gyara, kawai sai dai ma ni in ga cewa ka ma sake ɗorawa kanka wani laifi na rashin tafiya akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akai. Wannan kawai ni shine abin da zan gani daga cikin maganarka. Wannan ta wannan fiska kenan. Sa'annan kamar yadda muka faɗa, muka ce akwai criteria. Criteria ɗin nan akwai wani malami ana ce masa Al-Imamu Ahmad, wanda aka fi sanin shi da suna Al-Haddad. Ya kawo criteria da sai sun cika kafin a ce za a kai mutum ga matakin kafirci. Ga abin da yake cewa, ya ce wa qadin aqada al-ijma'u ala man'i takfiri ahadin min ahli al-qiblati illa bima fihi nafyu sani'il qadiri. Kuji kenan, kuji malam ya ce ba, ya ce haƙiƙa ijma'in malamai ya haɗu akan cewa tabbas tabbas ijma'in malamai cewa haramun ne ka kafirta ɗaya daga cikin ahalin alƙibla wanda yake kallon alƙibla yayi sallah, illa sai dai zai jero maka ababen da waɗannan ababen ne criteria ɗin da in sun faru ake iya samun matakin da za a kafarta mutum, shi ma ba kowa ba ne yake yi. Yace illa bima fihi nafyu sani alqadiri jalla wa ala, sai in an samu abin da yake gaba ɗaya an samu dalili, akwai abin da a cikinsa ana kore samuwar Allah Maɗaukakin sarki, au shirkun jaliyun la yahtamilu at-ta'wila, ko kuma an samu shirka bayyananne la yahtamilu ta'wil, wanda baya karɓan tawili, bai inda za ka yi ka samo masa. Kowanne za mu zo mu yi bayani akai. Yace au inkaru nubuwatin, ko kuma an samu musanta annabtan annabawa cewa Allah ba shi da ‘yan aike gaba ɗaya, au inkaru ma ulima min addini bidarura, ko kuma an samu musanta abin da yake sanannen abu ne a addini bidarura, a addinance wannan abu dama kawai bidarurati in dai kai musulmi ne ka san shi. Au inkaru mutawatirin, ko kuma ka musanta abin da yake hadisi ne mutawatiri, shi ma za mu yi bayani a kansa. Au mujma'un alaihi daruratan biddini, ko kuma mutum ya zamo ya kafirta abin ya musanta abin da an yi ijtima'i, an yi ijma'i a kansa bidarura a addinance. Wannan abin dama ijma'an a addinance an yi ijma'i a kansa. Waɗannan su ne matakai da hanyoyi da sharuɗan da sai sun cika. Duk sanka da ka kafirta mutum, duk ƙinka da shi, baka isa ka kafirta shi ba a addinance idan kana da ahaliyar da zaka iya declaring mutum kafiri. Ba za ka iya yin wannan ba sai idan waɗannan sharuɗa sun cika. Na farko muka ce nafiyu sani ilƙadiri, kamar yadda malam ya kawo cewa nafiyu sani ilƙadiri ya zamo ka wato ka kore, mutum ya kore samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Daga zaran mutum ya ce Allah Maɗaukakin sarki ba samamme ba ne ba, ba shine mai yin halitta ba, ba shine mai iko akan komai ba, iɗilaƙan wannan ya kafirta da bakin malamai. Sa'an nan abu na biyu shine shirkun jaliyun la ya hatamilu ta'wil, Malam ya ce akwai shirka wanda shirka ne a bayyane, wanda baya karɓan tawili, ba yanda za a yi ya zo ya karɓi tawili. Ka ce kai wane ne, Allahnka shine kake bauta masa. Misali masu bautan gumaka, masu bautan wani Allah ta kowace siffa, wanda duk yayi wannan, wannan shirkun ne jaliyun la yahtamilu ta'wil, shirka ne a bayyane wanda ba zai karɓi wani tawili ba. Ba wani tawilin da zaka zo ka ba wa wanda ya ce shi wani Allah yake bautawa. Wannan ya fita daga musulunci, saboda haka ya fito a fili. Sa'annan abu na gaba, inkarun nubuwa, ka ce kwata-kwata Allah baya aiko annabawa, kawai ai wasu mutane ne suke zuwa su faɗi maganganunsu, amma ba Allah ba ne yake aiko su. Idan kai ka musanta annabtan annabawa, wannan da sanannen abu ne. To sa'an nan malam ya kawo maka abu na gaba, ya ce al-ma'lumu min ad-dini bid-darura, sanannen abu, abin da ya zamo daruratan, abu ne da dole kawai in dai kana yin addini, in dai sunanka musulmi, to dole kawai wannan abu ne sananne. Misali kamar me? Kamar misali tauhidi, kamar kaɗaita Allah, ka ce Allah ɗaya ne. In dai kai musulmi ne, wajibi ne kawai ka san Allah ɗaya ne, ba hali ka ce Allah biyu ne ko Allah uku ne. Wannan dole dama in dai kai musulmi ne ka san wannan. Sannan misali annabtan annabawan Allah, shi ma abubuwa ne da abu ne bi darura, ka san cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi. Ko kuma misali kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya rufe annabta da shi, ka ce kana musanta wannan, ba zai yiwu ba, saboda in dai har kai musulmi ne, bi darurati ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabawa, babu wani wanda Allah zai aiko bayan shi. Ko kuma ka musanta da cewa in ka mutu za a tashe ka, ko mutum ya musanta da cewa gaba ɗaya ma babu ranar lahira, ko kuma babu hisabi, ko babu sakamako ranar alkiyama, ko babu shiga wuta, ko babu wuta babu aljanna. Wannan duk ababe ne da duk wanda ya musanta kasancewarsu, dama abu ne sananne a addini, kowa ya san wannan inda yana yin addini. So in ko har ya musanta wannan, to wannan kai tsaye dama ya kafarta. Wanda duk ya musanta waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan ka musanta, ya faɗo cikin al-ma'lumu min ad-dini bid-darura, abu ne sananne a addini da ka musanta shi mutum zai iya kafirta. Now idan mutum ya musa, ya ce bai san ɗaya daga cikin waɗannan ba, bai san cewa Allah ɗaya ba ne ba, bai san Annabi Muhammadu shine ƙarshen annabawa ba, bai san akwai aljanna ba, ba za ma a karɓi uzurin shi ba, ba za a karɓa ba. Allahumma sai dai misali in sabon musulunta ne, yau ya musulunta, sai a masa uzuri har na wani lokaci kafin ya yi nisa a addinin, ya fahimci manufar addinin. By which time in ya zo ya fahimci addinin, ya fahimci inda addini ya sa gaba, an san cewa shi ma dole ya fita daga ciki, dan daga ya musanta ɗaya daga cikin waɗannan babu wani sauran uzuri a kan shi. Wannan shine criteria na nawa? Criteria na huɗu cikin ababen da sai sun faru kafin ka kafirta mutum. Abu na gaba shine inkarul mutawatir. Inkarul mutawatir shine ka musanta abin da yake mutawatiri. Menene mutawatiri ne? Idan mun ɗauka al-mutawatir min al-akhbar, kamar yadda malaman usul suke faɗa, shine al-mutawatir misali al-khabaru allazi yarwihi jam'un la yutawahhamu an yakunu jami'an alal khati'i an mislihim. Misali shine kaman hadisi wanda za a ce jama'a da yawa sun rawaito hadisin da ba zai surantu a hankali a ce waɗannan mutane sun kasance dukansu akan kuskure ko sun rawaito abin da yake ƙarya ba ne ba, kuma su rawaito wannan irin hadisi daga wajen mutane masu girma irinsu waɗanda su ma ba zai yiwu a ce sun haɗu akan ƙarya ba. Misali in mun ɗauki misali hadisi a mutawatir yana iya zamowa al-mutawatiru isnadan ko min haisul isnadi. Misali muka ɗauki kaman hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wannan hadisin da manzo Allah yake cewa wanda duk ya yi mini ƙarya ya faɗi abin da ba ni na faɗa bai ce ni na faɗa, ya tanadi wajen shi a cikin zaman wuta, a wajen zaman shi a cikin wuta. Wannan hadisi ne mutawatiri saboda isnadi, ta gurin isnadinsa, saboda marawaitan da suka rawaito hadisin. To at-tawatur har yanzu in an ce at-tawatur yakan kasance ta hanyar ɗabaka, wato abin da ya faru lokaci bayan lokaci. Misali kaman ka ɗauki Alƙur'ani yanda ake koyar da shi tun daga zamanin farko, wannan darsan wa tilawatan, wajen yin darasin Alƙur'ani Da tilawansa da yanda jama'a da yawa kowa ya koya wajen su wane ne, kuma an koyo daga wajen su wane zuwa wajen su wane, zamani bayan zamani bayan zamani, ɗabakatin kenan ko lokaci bayan lokaci. Kaga shi ma wannan mutawatiri ne. Ka musanta cewa duka wannan tawa network ne. Misali, in ka ɗauka yanda tsarin koyar da Alƙur'ani ya zo, ka musanta cewa wannan tsarin dukka ba a bi shi ba, Alƙur'ani bai zo ba ta wannan tsarin, to yana iya fitar da mutum daga cikin addinin Musulunci. Ko kuma misali at-tawaturul amali, aiki wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama har yau. Misali, ka musanta cewa manzo Allah bai yi sallan azahar lokacin sallan azahar ba, manzo Allah bai yi sallar la'asar lokacin sallar la'asar ba, manzo Allah baya yin alola lokacin da zai yi sallah kamar yadda aka ga yana yi. Wannan at-tawaturul amali kenan, aiki ne tun zamanin manzo Allah haka yake zuwa, kuma har yanzu haka ake tafiya akai. Wannan at-tawatur kenan. To idan an samu ɗaya daga cikin waɗannan, to wannan shi ma yana daga cikin nau'i na at-tawatur. To duk wani abu, waɗannan criteria da muka faɗa kusan guda shida, cewa sai an samu kore Allah Maɗaukakin sarki, sai an samu shirkun jaliyun la yahtamilu ta'wil, sai an samu inkarun nubuwa, sai an samu inkarun tawatur imma isnadan wa imma tabaqatan wa imma al'amali. Sai an samu wannan kafin ka kai ga cewa mutum ya kafirta ta hanyar kafirtawa da waɗanda suka san addini ciki da waje, wanda fa za su yi kafirci. In ba a samu wannan ba, ɗaya daga cikin waɗannan ababen, baka da halin da zaka kafirta mutum just because kai da shi kuna da saɓanin fahimta. Wannan ba zai yiwu ba. Just because kai da shi, shi yana da cewa ra'ayin cewa abu kaza yana da kyau, kai kana da ra'ayin cewa abu kaza ba shi da kyau, baka da halin da zaka kafirta shi. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi daga wurin Abu Huraira yana cewa: idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk lokacin da mutum musulmi ya buɗi baki ya ce da ɗan uwansa musulmi, wane kai kafiri ne, to lallai ɗaya daga cikinsu tabbas kalmar kafirci ɗin nan za ta sauka a kan shi. Kalmar ɗaya daga cikinsu kafiri ne tabbas za ta sauka a kan ɗaya daga cikinsu. Idan ta zagaya ta zagayo, wannan da aka faɗa wa ɗin bai cika waɗannan criterias ɗin da muka jero su ba daga bakin malam. In har bai cika ba kuma kace da shi shi kafiri ne, to automatically kai ka zama kafiri ɗin. So kun ga hatsari ne mai girma. Mu yi iya ƙoƙarinmu mu guji dan wane kawai yana da wani ra'ayi ko yana da aƙida da ta yana da wani abin da ya shafi wata matsala da ni da shi muke da saɓani a kai, shikenan kawai wannan zai bani ground da zan ce shi kafiri ne. Babu, babu, baka da wannan dama. Saboda haka baya halatta a ƙa'ida, baya halatta ka kafirta mutum dan ordinarily ni ko kai wanda ba wani abu muke da shi ba, wani matsayi muke da shi a addinance, matsayin da ya kai da za a kira mu waɗanda za su iya ijtihadi su nuna wane eh tabbas abin da wane ya aikata bisa waɗannan criteria da muka kawo, in ba a kan su kai ma'auni ba, kaga tabbas mutum ya faɗo cikinsu, to baka da wata hujja a addinance da za ka yi amfani ka kafirta shi. Saboda muna cikin wani lokaci, ina ta reiterating, ko da yake bana buƙatar sai na yi ta maimaitawa, ‘yan uwa sun sani, duk wani musulmi ya sani, duk wani wanda yake da kishin addini kuma yake sauraron karatuttukan malamai na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba, yana jin maganganun mutane, maganganun malamai wanda ba su da dalili, amma lokaci guda kawai don saboda wani abu ko wata kalma cikin maganganun wani malami ko wani karatu a cikin karatun wani malami da watakila shi mai maganan da yake ƙoƙarin kafirta wanda ya faɗi wancan shi ne bai fahimci maganar ba, sai kuma ya zamo ya ɗora shi a kai. To amma alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mu Tijjanawa ba sana'ar mu bace ba wannan. Kawai mu dai Allah ya ba mu dama muna koyar da al'umma gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. In ka ji Batijjane an taɓa shi har ya kai ga yana taɓa wani, shi yasa na ce an taɓa shi. Amma haka nan Duk wani batijjani baya tashi kawai kai tsaye ya kama maganganu da mutane, ya kama kafirta mutane, baya yi. In kuma sai dai in kaji ya yi raddi ya mai da martani, to wannan kuma dama ka'idar kenan, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In mutum ya yi maka abu, ai zaka rama da abin da za a yi maka ne gwargwadon hali, saboda idan kai shiru baka rama ba kam, ai as-sukutu ridan. Gaba mutum ya zo ya taba ka, kai shiru baka rama ba kenan, invariably, impliedly ka yadda da abin da yake faɗa kenan. Ai so dole ne dama mutum ya taɓa ka za ka rama. Shi kuma mar da martani, wannan martani dama ba bakon abu ba ne ba. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kafirai suka yi wani abu, manzo Allah ma yakan sa Hassanu bin Sabit ya mayar musu da martani kusan da kwatankwacin irin abin da suka yi. Saboda haka mu ba za mu taɓa ka da farko ba, amma dai in ka taɓa mu, taɓa mu ba wai mu karan kanmu mu za mu ba, mu dan ka zage mu wannan dama mu a misali ba wani abu ba ne ba. Wani malami yana cewa wallahi law sahabal insanu Jibrila lam yakhlus al mar'u min qala wa min qila, qad qila fillahi aqwalun mudabbajatun yutla idza rutila al qur'anu tartilan, qalu bi anna lahu wildan wa sahibatan zuran alaihi wa buhtanan wa tazlilan, hazi maqalatuhum fillahi khaliqihim, fa kaifa in qila fina ba'du ma qila. Cewa suna cewa ko ya ce ko da mutum ya zamo yayi tarayya da mala'ika Jibrilu wajen girma, to sai an samu ba zai taɓa kuɓuta daga wanda za su ce an ce ba, wane ya ce kaza akan shi, wane ya ce kaza akan shi, tunda an faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki maganganu munana suna nan a cikin Alƙur'ani, an ce yana da ɗa, yana da mata. Ya ce to hazi maqalatuhum fillahi khaliqihim, wannan fa maganganun mutane akan Allah mahaliccinsu. Fa kaifa in qila fina ba'du ma qila, to ina kuwa idan an zo an ce wani abu akan mu. To mu in ka ce wani abu akan mu ba matsala, amma ka taɓa tafiyar mu, dama ka taɓa aƙidar mu, ka taɓa malaman mu, a to wannan ai dole ne, waltakum minkum ta'ifatun ko, ai dole sai an samu waɗan mutanen da za su tashi za su nuna maka cewa a'a, kai ma baka kai nan ba, dole sai an ja hankalinka. Allahumma wannan ba shine dai abin da maudu'in da muke tattauna kai ba kai tsaye. Abu abin da muke magana shine baya halatta ka kafurta mutum ba tare da wani dalili ba. Wannan dangane da wannan hadisi da muka kawo wanda Abu Huraira ya rawaito. Sa'annan har yanzu mas'ala ta gaba shine ba a kafurta mutum, wanda shine mafi girman kuskure da mutane suke yi a wannan zamani. Mutane suna kafurta mutum ta hanyar wai dan yana aikata laifi, ta hanyar idan saboda mutum ya aikata wani laifi, ko da ma ba wato ba saɓanin aƙida ko wani abu ba, sai ba saɓanin fahimta ko wani abu ba, sai ya zamo kawai dan saboda mutum yana aikata wani laifi sai mutane su rinka kafirta shi. To a ƙa'idar addinin musulunci ba a kafirta mutum sakamakon yana aikata wani laifi, wannan ya saba wa shari'ar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da Sayyiduna Anas ya rawaito, yana dogon hadisi ne, amma abin da annabi yake cewa, ya ce salasun min aslil imani, abubuwa guda uku suna daga cikin asalin imani. Manzo Allah abu na farko ya ce alkaffu an man qala la ilaha illallah, shine ka kame a hirɗinka, babu ruwanka da duk wanda ya ce la ilaha illallah. Wanda duk ya faɗi kalmar la ilaha illallahu, to komai sharrinka komai damuwarka wannan ya tsere maka. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la nukaffiruhu bi dhanbin, wanda duk ya faɗi wannan kalma ba za mu kafirta shi ba dan yana aikata wani laifi. Wala nukhrijuhu anil Islami bil amali, kuma ba za mu fitar da shi daga cikin musulunci ba dan sakamakon wani aiki da ya aikata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ingantaccen hadisi ne. Abinda wannan hadisi yake gwada maka kai tsaye shine dan wai mutum yana aikata wani abu na laifi, ba ma wai kun ga an kullura a baya abin da muka kawo mun yi magana ne akan ababe da suke nuna ma wataƙila bambancin saɓanin fahimta. Ni abin da na fahimta based on abin da malamai na suke tafiya a kai cewa abu kaza halal ne, yana da lada a cikinsa, kai kuma abin da malaman ka suke tafiya a kai wannan abu babu lada a cikinsa. To je ka can ka riƙe taka fahimtar, je ka ni in je in riƙe nawa. To wannan A game da abin da ya shafi saɓanin fahimta kenan. To abin da manzo Allah ya koyar cewa ma yayi sallallahu alaihi wa sallama, ko da ma laifi mutum yake aikatawa, ba wai ni da nake maulidi nake cewa ina yi ne don neman lada, ina ganin in na yi Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da ni saboda na yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka ni aljanna ba, ba ni ba, wanda ma yake aikata laifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ka kafirta shi ba. Wannan kenan. Wannan wato shi saɓani ‘yan uwa a musulunci ba laifi ba ne ba kwata-kwata. Saɓani ni da kai mu samu saɓanin fahimta, na fahimci abu kaza ta wata fiska daban, kai ka fahimci abu kaza ta wata fiska daban, wannan ba laifi ba ne a addini kwata-kwata. In mun lura za mu ga ai muna da mazahib ɗin nan, almazahibul arba'a, sanannun mazhabobi guda huɗu ɗin nan. Abin da ya jawo waɗannan mazhabobi guda huɗu ɗin asalinsu shine wane yana da saɓanin fahimta akan wane, wane yana da saɓanin fahimta akan wane. Amma abin da zai baka mamaki, in ka ɗauki waɗannan ashabul mazahib ɗin, ka ɗauki Imamu Malik, ka ɗauki Imamu Shafi'i, ka ɗauki Imamu Abu Hanifa, waɗannan, ka ɗauki Imamu Ahmad bin Hanbal. Misali yanzu kamar shi Imamu Malik, malamin Imamu Shafi'i ne. Imamu Shafi'i ya yi karatu a wajen shi. Shi Imamu Shafi'i malamin Imamu Ahmad ne, wanda ake ce masa Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Wannan malamin wannan ne, wannan malamin wannan ne. Tare da saɓanin mazhabarsu, tare da saɓanin fahimtarsu, za ka ji Imamu Shafi'i a cikin littattafansa yana cewa malikun ustazi wa anhu akhastul ilma wa malikun hujjatun baini wa bainallahi. Malik malamina ne, a gurinsa na koyi ilimi, kuma Imamu Malik hujja ce a tsakanina da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan Imamu Shafi'i yake faɗan haka. Imamu Shafi'i shi ya koyar da Imamu Ahmad bin Hanbal, amma ko a zamansu a zamanin da suka rayu a tare, Imamu Shafi'i yakan tashi daga gidan shi ya je ya kai wa Imamu Ahmad ziyara, tare da cewa akwai masail ɗin da suka saba wanda ya jawo bambancin mazhaban da kowanne yake tafiya a kai. Tare da wannan, amma za ka ga cewa Imamu Shafi'i yakan tashi ya je ya kai wa Imamu Ahmad ziyara, Imamu Ahmad ya zo ya kawo masa ziyara, har ma ya kai ga wata rana mutane suna ɗan yin maganganu a kai. Wata rana Imamu Shafi'i ɗin ya tashi ya je gidan Imamu Ahmad, ya samu ba shi da lafiya. Da ya kai masa ziyara tare da sauran ɗalibai, sai yake karanta masa wasu baituka, yake cewa qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'ila la tufariqu manzila, in zurtuhu fa bi fadlihi, in zarani fa li fadlihi, fal fadlu fil halaini lahu. Yake cewa mutane suna cewa kakan ziyarci Imamu Ahmad, kuma gashi tare da cewa ɗalibinka ne, shi ma kuma yana ziyartanka. Nake cewa da su in na ziyarce shi ma dan falalansa ne, in kaga ya ziyarce ni ma saboda shi ɗin mutum ne mai falala. A cikin kowane hali dai duka falalar tashi ce. Imamu Ahmad yana cikin halin rashin lafiya, amma ya tashi ya kishingiɗa, yake cewa in zurtana falifadlin minka tamnahuna, wa inna zurnaka falifadlin lazi fika, wa inna zuruka falifadlin lazi fika, fala adimnaka fala adimna kilal halaini minka wala nala allazi yatamanna fika washika. Yake cewa in ka ziyarce mu saboda kai mai falala ne, in mu mun ziyarce ka saboda wata falalar da muke nema a wajenka ne, kuma ba duka duka hali biyun nan ba ma fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu rasa ka, wanda kuma suke kawo gulma don su nemi wani suka a gurinka, Allah ya shiga tsakaninka da su. Nawu makasudin wannan shine, in ka lura dai kowa da mazhabarsa da fahimtar shi a addini, amma haka bai saka su sun zamo suna kafirta juna suna so. Saɓani a addini ba shi da matsala, amma ka kafirta mutum ba tare da dalili ba, a nan shine inda matsalar take. Kuma kafin ka kafirta mutum dole sai ka cika waɗannan criteria ɗin da muka faɗa a baya. Idan ba a same su ba, ba za ka kafirta mutum ba. Sa'annan kuma dan ordinarily kai ni ba za mu zo mu kafirta mutum ba, sai an samu malamin da yake siƙa ne a cikin addini. A ƙarshe, mas'ala ta kafirta mutane baya ɓoyuwa ga duk wani mai adalci a addini cewa matsala ce da ta samu asali misali daga gurin Wahabiyawa, waɗanda suke da aƙidar Izala da Wahabiyanci da sauransu, Waɗannan su ne suke da matsala ta yanzu a kafirta mutane ko wani abu mai kama da haka. To a nan ina so rufe mana wannan karatun na yau da wasu wasiƙu da matsaya da shugaban Wahabiyawa, mu'assasin Wahabiyanci, wanda shine ake ce masa Sheikh Abdul Wahab. To wannan Sheikh Abdul Wahab ɗin nan akwai, idan mutum ya duba cikin, in muka duba cikin a littafin Mafahimun Yajibu an Tusahha na Muhammad bin Alawi Al-Maliki, idan muka duba cikin littafinsa, a wannan littafi da muka kawo, ya kawo wasu rasa'il, wasu wasiƙoƙi da shi a wannan malami na Wahabiyawa, shugaban Wahabiyawa wanda ya assasa Wahabiyanci a duniya, shi Sheikh Abdul Wahab, ya kawo risaloli da shi Sheikh Abdul Wahab ɗin ya rubuta, suna nan da yawa, amma zan iya ɗauko mana ƙwaya ɗaya mu karanta wanda ya kawo su a cikin, ya ce za ka samu, shi ma ya kafa hujja, ya ce za ka samu wannan wasiƙoƙin a cikin Ar-Rasa'il Shakhsiyya dimni majmu'ati mu'allafati Sheikh Abdul Wahab. In ka je ka duba rasa'il ɗin suna nan, waɗannan za ka samu risalar a ciki. Ga ɗaya daga cikin risalar abin da yake cewa shi Sheikh Abdul Wahab yake cewa: la yakhfa alaikum annahu balagani risalata Sulaiman ibn Suhaimin minha. Yake cewa abin da ba zai ɓuya a gare ku ba, gurin malaman ƙasar Iraki da wasu daga shugabannin garin Makka ya tura wannan wasiƙa. Yake ce musu, to gashi nan, ga abin da ba zai ɓuya muku ba, cewa akwai wani daga cikin mabiyana wanda shi ma ba wahabiye ne, yana danganta kansa da ni. Ba zai ɓuya muku ba cewa akwai wasiƙarsa da ta zo mini. A cikin abin da yake faɗa a cikin wasiƙar, ga abin da yake faɗa, yana cewa: inni ukaffiru man tawassala bis salihina wa ukaffiru albusuriya liqaulihi ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi, wa inni uharrimu ziyarata qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa ziyarata qabril walidaini, wa ukaffiru man halafa bi ghairi llahi, wa ahriqu dalailal khairati. Jawabi fi hadha: subhanaka allahumma subhanaka hadha buhtanun azim, innar rajula iftara alayya. Kun ji abin da Sheikh Abdul Wahab yake cewa, abin da Abdul Wahab wanda yake shine mu'assasi na wahabiyanci, da wani dalili da duk yake sa a kafirta mutane ba tare da wani dalili ba a duniya da duk sauransu, dan duk daga wajensu ya zo, komai son zuciyar mutum ya san su ne suke da wannan tafiya din. Na abin ya ce in ka ji, ya ce wasiƙa ta zo muku cewa ni ina yin wani abu, ina kafirta wanda ya yi tawassuli da salihan bayi, kuma ina kafirta Malam Imamul Busuri da yake cewa ya akramal khalqi, ya kai fiyayyen halitta, mali man aluzu bihi siwaka, waye zan rabe da shi koma bayan kai, bani da wanda zan rabe da shi koma bayan kai, inda hululil hadisil amimi, yayin da masifa wacce ta game ko ina ta sauka. Yana tawassuli da manzo Allah na Imamul Busuri. Wasu suke cewa shi Sheikh Abdul Wahab, wasu daga cikin Wahabiyawa, kamar yadda su ma suke kafirta shi, suke danganta kafirta wanda shi mai gidansu Sheikh Abdul Wahab ya ce mutane suna faɗan haka, sa'annan sun ce kuma ina haramta ziyartan a ziyarci kabarin manzo Allah, kuma su a cikin wasiƙar suna gaya muku cewa ina haramta a ziyarci mutum ya ziyarci kabarin iyayensa, kuma ina kafirta wanda ya rantse da wani Allah, kuma ina cewa a ƙona Dala'ilul Khairati saboda ababen da suke cikinta na salatai ban yadda da su ba. Yace to ga amsata akan wannan maganan, in ji Abdul Wahabi. Yake cewa amsata ita ce subhanaka hadha buhtanun azim. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ni wannan ƙatoton ƙarya ne aka shirga mini. Innar rajula iftara alayya, lallai wannan mutumi ni ƙarya ya mini. Shi Sulaimanu bin Suhaimin kenan da ya rubuta wasiƙa on behalf of shi Sheikh Abdul Wahab. Waɗannan dukansu Wahabiyawa ne, matsala ce tsakanin malami da almajirinsa, su je can su ƙarata. Amma dai abin da ya sa muka kawo a nan shine don ya zamo mutum ya samu ka gane cewa su ma karan kansu sun san cewa akwai guraren da ake yi, akwai guraren da ba a yi. So wannan shine gaba, ita ce gabar da za mu tsaya a nan a cikin karatunmu na yau, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki Ya buɗe kunnuwan masu sauraro don su fahimci gaskiyar da take cikin abin da muke ƙoƙarin koyarwa. Kuma insha Allahu ta'ala, in Allah ya kai mu sati na gaba, za mu sadu da ‘'yan uwa akan wannan the same maudu'i, al'aqidatu salima, aƙida lafiyayya ko aƙida mai kyau, wanda insha Allahu ta'ala za mu ɗora, za mu zo da wani topic a sati na gaba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.